Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar, Peter Obi, El Rufa'i, Malami Amit da Amaechi da kuma wasu gwamnoni na shirin shiga jam'iyyar ADC domin kafa sabuwar tafiyar maja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni na cewa tsohon mataimakin shugaban kasa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da tsohon ministan shari'a Abubakar Malami San da tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi da wasu gwamnonin jam'iyyar adawa sun shirya sab domin ficewa daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar ADC domin kafa sabuwar tafiya da nufin kawo ƙarshen mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wata majiya da ke kusa-kusa da ɗaya daga cikin jigajigan masu shirin shirya wannan tafiya ta tabbatarwa jaridar Mikiya wannan shiri na jam'iyyun adawa. Majiya ta bayyana cewa ana sa ran jam'iyyar ADC ne za a shirya maja da nufin kawo ƙarshen gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Haka zalika, rahotanni sun bayyana cewa tattaunawar Atiku Abubakar da Peter Obi ya yi nisa, sannan kuma akwai yiwuwar Peter Obi ya mara wa jagoran adawan Najeriya Alhaji Atiku Abubakar a baya a zaɓe mai zuwa. Haka zalika, majiyar ta sake bayyana cewa masu marawa Atikun baya sun hada da manyan 'yan siyasa daga jihohi daban-daban. A wani hannu kuma, ku ji rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta ce ta kama wani matashi da ake zargi da sassara mahaifinsa har lahira. BBC ta rawaito cewa lamarin ya faru ne a safiyar jiya Litinin a garin Sara Sara da ke karamar hukumar Gwaram. Tuni aka yi jana'izar mahaifin matashin, inda shi kuma yake tsare wajen 'yan sanda. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar SP Lawal Shisu Adamu ya shaidawa BBC cewa jami'an su sun tarar da mahaifin cikin jini lokacin da suka isa gidansa. Yaron ya sassara mahaifin nasa ne a kafadarsa, ya kuma yanka makogoron har zuwa kirjinsa. Nan da nan aka ɗauke shi zuwa asibiti a Birnin Kudu, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa, in ji SP Lawal Shisu. Ya ce an yi ƙoƙarin kama matashin da kuma addar da ya yi amfani da ita wajen sare mahaifin nasa. Kakakin 'yan sandan ya kara da cewa yanzu suna yin bincike domin gano abin da ya sa matashin ya yi wa mahaifin nasa irin wannan ɗanyen aiki. Matashin yana hannunmu a yanzu kuma muna ci gaba da bincike. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.